Daga YouTubers, ma'ana masu ƙirƙirar bidiyo a YouTube, zuwa masu kallon bidiyo a YouTube, ba kowa ne yake da cikakken sani akan yadda like yake da matuƙar tasiri da kuma sanin muhimmancinsa ba. Shakka babu, like yana da matuƙar tasiri da kuma muhimmanci ta fuskoki daban-daban. Shi yasa ma muka yi ƙoƙari muka yi muku bincike, sannan muka kawo muku wannan bidiyo wanda a cikinsa ne zamu fayyace muku muhimmancin like, wanda muhimmancinsa ya kasu zuwa ɓangarori uku. Saboda haka, cikin sauƙi kuma ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. To, kamar yadda muka faɗa muku a wannan bidiyo, mun ce muku za mu yi muku bayani akan muhimmancin like, wanda like yana da muhimmanci ta fuska uku, wanda fuska ta farko ita ce yayata bidiyo. Idan da mutum zai creating din bidiyo ya dora a channel ɗinsa, ya ta samun views, misali akalla ya samu views miliyan 1, amma ya zamana cewa ba shi da like ko ɗaya, to hakan za ta sa ba zai taɓa samun bidiyon sa a cikin jerin recommendation videos ba. Abin da ake nufi da recommendation videos sune videos waɗanda ba sa buƙatar gayyata. A duk lokacin da ake searching ko kuma ake bincike akan irin waɗannan bidiyoyi, kawai zaka gansu a gun, wanda duka irin waɗannan bidiyoyi suna samuwa ne ta silar like. Sanin kanku ne cewa a duk lokacin da mutum ya yi searching din wani bidiyo kuma yake kallon wannan bidiyo, to idan ya kalli kasan wannan bidiyo zai ga wasu bidiyoyi waɗanda suke da alaka da irin wannan bidiyon, wanda kuma zaka ga channel din da ka shiga kake kallon wannan bidiyon, waɗannan bidiyoyin ba na wannan channel din ba ne. To dalilin da yasa irin waɗannan bidiyoyin suke zuwa shine waɗannan bidiyoyin suna samun like, kuma bidiyoyi ne waɗanda suke da alaka da irin bidiyon da kake kalla. Ta yiwu kaga bidiyon ma da yafi wanda kake kalla din muhimmanci da kyau a ƙasa, wanda daga baya zaka koma kansa. Saboda haka wannan ita ce hanya ta farko da like yake da tasiri, wanda idan bidiyon mutum yana samun like da yawa, to zai zama da cewa wannan bidiyon baya buƙatar gayyata. A duk lokacin da ake buƙatar bidiyo irin sa, to za a kai shi, wannan bidiyo zai je da kansa, ba wai sai an yi searching a kansa ba. Saboda haka dan uwa, a duk lokacin da kake kallon bidiyon mutum kaga wannan abin ya burge ka, kaga kuma wannan abin yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata mutane su sani ko kuma ya kamata mutane su samu wannan abin, to kai ƙoƙarin da zaka masa shine taya shi da zaka yi shine ka masa like, domin wannan like da kake masa shine zai taimaka masa ya zamana cewa bidiyoyinsa suna yaɗuwa, suna shiga duk inda ake neman su, ta yadda saƙon da ya sa a cikin wannan bidiyo zai isa inda ake so ya kai. Wannan ita ce hanya ta farko da like yake da tasiri. Sai hanya ta biyu, wadda ita ce revenue percentage. Me ake nufi da revenue percentage? In dai ka taba shiga YouTube rules and guidelines na YouTube, ma'ana dokoki da ka'idoji na kamfanin YouTube, to zaka ga daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen samun wani kaso na kuɗi, waɗanda suke taimakawa masu harkar YouTube su samu wani kaso na kuɗi, to like yana ɗaya daga ciki. Saboda haka idan mutum yana samun like da yawa a bidiyon sa, hakan zai taimaka masa ya dinga samun wani percentage daga revenue din da yake samu na kamfanin YouTube. Kaga wannan ita ma hanya ce da like yake da matuƙar tasiri, yake da matuƙar muhimmanci da fa'ida, kuma ita ce hanya ta biyu. Sai hanya ta uku wacce like yake da tasiri kuma yake taimakawa a ɓangaren ta. Wannan hanya ita ce search engine result. To me ake nufi da haka? Wannan hanya ce wacce like yake da matuƙar tasiri a ɓangaren ta, wacce like yana ba da gudunmawa ne a ɓangaren ta yayin da aka yi searching din video akan wani abu da ake buƙata. Misali, sau tari zaka ga mutum yana shigowa YouTube ne domin ya searching dangane da wani abu da yake buƙata, ko ya shige masa duhu, ko kuma yake so ya tambaya akai, ko kuma yake so ya san wani abu akai. Wasu kuma suna shigowa ne domin su yi searching din wani abu da zai nishadantar da su. A duk lokacin da mutum ya yi searching, cikin sauƙi like din da ka samu a bidiyon ka zai taimaka maka wajen dago bidiyon ka ya zama na cewa a farko farkon waɗanda za su zo su a sakamakon searching din da aka yi. Misali, sanin kanku ne cewa a duk lokacin da mutum ya zo ya yi searching, zai zama na cewa zai ga wasu bidiyoyi waɗanda suke top, wanda a cikin waɗannan bidiyoyi da suke top zaka ga idan ka duba ba wai waɗanda suka fi kowanne views ba ne, bidiyoyi ne waɗanda suke da like sosai. Sakamakon like din da suke samu sai ya zama na cewa sun zo su a farkon sakamako na tambayar da aka yi. Kamfanin YouTube ba wai suna duba views ɗinka ko kuma subscribe ɗinka ba ne, suna duba like ɗin da ka samu, domin idan suka ga ana yawan yi maka like, domin shi like yana nufin abu ya burge mutum kenan. To duk lokacin da mutane suke yawan yi maka like a abinka, to su YouTube sun san cewar wannan abu yana matuƙar burge mutane ne, shi yasa suke yawaita yi maka like. Zaka iya samun views sosai, wanda wani views din idan mutum ma ya shiga ba zai gama kalla ba zai fito, wanda kaga idan bai maka like ba ko kuma baka samun like amma kana samun views da yawa, to hakan ba zai taimaka wai wajen bidiyon ka ya fito a sama ba ko kuma a farkon sakamako ba. Idan kuma kana tantama dangane da wannan abu da na faɗa maka, zaka iya zuwa kai search akan koma menene kake buƙata. Idan kai search ka duba, zaka ga bidiyon da suke farko ba bidiyoyi ne wanda suka fi kowanne views ba, bidiyoyi ne waɗanda suka fi kowanne like, wanda idan kai searching bayan sakamakon ya zo, zaka iya yin ƙasa, zaka ga wasu waɗanda suka fi wannan na saman views. Amma me, kamar yadda na faɗa maka, YouTube su ba views suke duba ko wani subscribe din channel ɗinka ba, suna duba adadin like ɗin da kake samu ne, domin like shi ne yake nuna cewa abin da kake ɗorawa yana burge mutane. Idan zallar views kake samu baka samun like, to za su yi tunanin cewa ko thumbnails ɗin da kake ɗorawa ne yake jan hankalin mutane, amma idan suka buɗe bidiyon sai su fita, ba za su maka like ba, ma'ana abin baya burge su. Wannan ita ce hanya ta uku da like yake da matuƙar tasiri akan bidiyoyin mutane. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo ko kuma ya burge ka, to mu ma ka danna mana like ɗin, domin hakan zai taimaka mana a ƙara yaɗa bidiyon mu. Sannan idan baka yi subscribe ba ko kuma sabo ne kai a wannan tasha, to kai mana subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.